Faransa ta ce babu ta cikin tsarin ƙasashe masu arziki na duniya, ta sauko. Na farko. Na biyu, ta ce ba ta iya buga makami, musamman makamin nukiliya. Na uku, saboda ba ta da uranium. Na huɗu, saboda ta rasa Nijar. Malam Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Saurare su.
En France, on n'est plus dans un pays riche. On est dans un pays qui est en voie d'appauvrissement très rapide et qui va s'accélérer. On ne peut pas avoir d'industrie nucléaire si on n'a pas d'uranium. Et on a perdu le Niger.
Ba su iya masu saida saboda ba su iya bugawa in babu uranium, kuma sun rasa uranium, sun rasa Niger. Ya za a yi? In akwai Niger a buga makamin nukiliya, in babu Niger kuma ba za a iya buga ba. Kuma da wannan fa akwai makamin da ake cewa wa'inga kala ba za a saida ma ba Niger ba da kuɗinta. Sai ga mutane yanzu ya riƙe bundin. Kai, Baba Tani, sai da kai ka ji daɗin biyu kai partage. In ba ta maka ba kuma maciji da doki ne, in ya ga dama sai ya hawa gilmi. Comment section ma da comment section ku rubuta muna sai cani. Starboy daga Germany. Salamu alaikum.
Fa yanzu yanzu da nake muku bidiyo, ƙasar Iran ta kai hari barikin sojin ƙasar Amerika da ke Iraki da kuma Qatar. Kuma ƙasar Iran ta lashe takobi da ta kashe sojin ƙasar Amerika kimanin 60,000 hankalinta zai kwanta. Ba ta a lokaci barikin sojin da ƙasar Iran ta kai wa hari fa shine barikin soji mafi girma na ƙasar Amerika wanda ke ƙasar Qatar a Middle East ma baki ɗaya. Yanzu dai ƙasar Iran ta rasa magoya baya guda biyu, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Qatar. Domin ƙasar Saudi Arabia sun ce fa wannan harin da ta kai fa ya ƙara saba dokar ƙasashen duniya ta baki. Har ƙasar Qatar ta ce mai ta mata ta kawo hari cikin ƙasar ta. Kuma ƙasar Iran fa clearly ba wai su take ta kai wa hari ba, barikin take so ta kai wa hari, amma kuma ta harba ai missile din cikin ƙasashen su. A yanzu da nake muku magana, ƙasar Iran fa ta ƙara harba makamai masu linzami fa zuwa ƙasar Iraki. Ba ta fasa ba, har yanzu tana harba makaman ta fa, ko in ce ba mai fa zuwa ƙasar Israel fa cikin Tel Aviv da sauran. Har yanzu dai shugaban ƙasar America wato Donald Trump ya shiga meeting din gaggawa da shi da shugabannin tsaro wato security chiefs ɗinsu na ƙasar America. Kuma sojin ƙasar America da ke barikin Qatar fa sun tabbatar da cewa fa wannan missile, ko in ce wannan makami mai linzami da ƙasar Iran ta harbo fa bai yi wa kowa illa ba, babu mutuwa ba, a bai raunin komai ba. Sai kamar da aka saba, kada ku risa da ku Alhaji Abis kuma zai kawo muku sabbin bayanai a tafashe da zafi zafin kuma ingantattu. Kada ku yi da ku Allah samu dace.
A kwantar da hankali, ita jam'iyya da siyasa, demokradiyya da haka suka gada. Idan za a yi ruwa akan yi iska, iskan nan sai ta taho da yayi da ƙura, wani ta shiga idansa, wani ta shiga kunne, amma da an yi ruwa.
Wannan ita ce jawabin mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jama'a, mece ce ra'ayin ku akan wannan magana nasa? Mu haɗe a comment section.